بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ganin wannan rana ta Asabar. Yau muna 11 ga watan 11 miladiya 1100 hijiriya 1443 bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wacce ta daidai da shida a 11 ga watan 6 miladiya 2022, wato 11 ga watan Zulqa'ada hijira annabi sallallahu alaihi wasallama 1443, daidai da miladiya 11 ga watan Jun 2022. Muna cikin wannan littafi na fiqhu na mazhabar Imam Malik, muna cikin magana a babin aure, muna cikin waɗannan rukunai, muna cikin rukuni na biyar cikin wato haƙƙi na mace, kafa'a wal kafa'a, wato tsare kantaka, wato kwafi da kwafi kenan. Mun yi magana akan kafa'a ɗin wadda malam yake nufi a wannan ta ƙarshe, a ce mace ta auri daidai ita, sai ce haƙul mar'ati, haƙƙi ne na mace, wal auliya'i da kuma waliyanta, domin ita mace waliyanta ake cewa ba wakilai ba. Ango shine ake cewa ina wakilan ango, amma ita mace waliyai ake cewa, wato ta auri wanda yake kufu'inta, haƙƙinta ne.
Nemi daidai da ita.
Eh, wato wanda zai aure ta ya zama kufu'inta ne. Eh, wato kufu'inta. Abinda karatun yake nufi a nan, akan iya samun mace matsayinta ya fi matsayin mijin da zai aure ta. To idan wanda zai aure ta matsayinta ya fi nasa, to wannan ƙololuwar matsayinta haƙƙinta ne. Dama shi namiji ai dan ya auri wanda ya fi ba ana abu ne, wannan abu ne wanda yake mashahuri, wanda yake babban mutum ya aure kaskantacciya ya ɗaga darajarta, amma kaskantacce ya je ya auro babba, a nan wannan magana take. Abin ba zai daɗi ba in ba tawafuki aka samu ba, in ba tawafuki aka samu ba. A samu mutum talaka ne wanda a dukiya ba shi da ajiyayyar dukiya ta naira 100,000 tasa ko kadararsa ko komai, ya zamana a ce ya mallaki 100,000, amma je ya auro matar da take ta mallaki naira miliyan 100. Wata mace mai naira miliyan 100, kuma ga wani mutum wanda mai mallaki naira 100,000 tasa ba, to lallai wannan mata ba kufu'insa ba ce.
In ya zo ya ce sai ya auro ta, ya yi tsararo da yawa yawa. To shi ne abin da malam yake nufi a nan. Ko kuma mutum ne ɗan talakawa ne fitik, saboda maganar shari'a muke yi. Ita maganar shari'a a ba ta maganar ka zo ka ce ai in Allah ya yi kaza kaza, duk an san da wannan, amma za a yi ma doron matsayinka ne a shari'a. Kana talaka wanda da kyar kake ci uku a rana ko ci biyu, sai ka zo ka ce kana son auren waccan mace mai ainihin matsayin miliyan 100 ta mallaki wannan. Kai kanka ka san ka ɗauko abin da ya fi ƙarfinka. Ita shari'a tana duba gudu dama, tsayawa dama. Kar ka ɗauko abin da ya fi ƙarfinka kuma ka ce ai in Allah ya yi ba komai. To wannan ba daidai ba ne, shari'a ba ta yadda da magana ka ba. An san da Allah. Idan ka samu takobi ka fille kan mutum, aka ce yaya, ka ce in Allah ya zai rayu. In Allah ya, kaga nan idan ka ce in Allah ya, ko an fille kan mutum, in fa Allah ya, Allah fa muka ce in Allah ya zai rayu, to da yaya? Allah bai tsara haka ba. Allah ai bai tsara haka ba. Amma a zahirin abin kaman wani tauhidi kake so ka kawo, ai in Allah ya, ko an fille kan mutum, ga kai a gefe, ga kangan jiki a gefe, in Allah ya yi zai rayu, ba zai yi ba Allah. To wannan shine abin da ake ma magana da harshen shari'a. Yawwa, da harshen shari'a. To saboda haka da harshen shari'a, mutumin da yake talaka ne, ba shi da cin yau, ba shi da cin gobe, kuma ya je wai wata muluniya yake so ya aura, kuma ba wai kyauta za ta ba shi auren ba, kuma shari'a ta ce shi zai ciyar da ita, shi zai shayar da ita, shi zai tufatar da ita, shi zai ba ta gurin zama, shi zai nema mata lafiya. Ta ina? Ko wanda yake cikin wannan hali ya ce zai ƙara wani auren, zai ƙaro wani, zai ƙaro wani, to duk shari'a za ta ce kai malam a'a a'a. Shi sa alƙali yakan raba aure idan an buga an buga, babu halin ciyarwa, ba halin tufatarwa, ba halin rayuwa, alƙali zai ce ya raba auren. Ko da mutum zai ce ala gafarta malam alƙali, ai Allah ne ya kaddara haka, ya ce mu ma Allah ne ya kaddara mai ma haka. Ita shari'a ba za ka kawo mata irin wannan tawakulin ba, domin alƙur'ani ya zo da irin wannan, wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi wal ayna bil aini. Allah ya lissafo wannan, wanda ya kashe hukuncinsa a kashe shi. Mutum ba zai ɗauka tari ya kashe mutane ba, a ji a tsaye da shi a gaban shari'a ta musulunci ya ce haba alƙali, ka san fa ma ta sha'una illa an ya sha Allahu. Alƙali zai ce na san wannan ayar, kuma na ma san wallahu kala kuma mata maluna, amma mu abin da aka nuna mana wanda ya kashe a kashe shi. To wannan ana magana ne a doran shari'a. Eh, fa kulli shari'atil ilahi mukiman da Maulana Shaykhul Islam yake ba da cikin Ruhul Adab ɗin nan, ka zama ƙwararre a cikin shari'ar Allah. Shi alƙali ba za ka zo masa da wani maganar ai haka Allah ya ba, ai in Allah bai yi kaza ba ba za a kaza ba, duk ya san wannan, amma shari'a yake ma wannan, sai dora ka a doron shari'a. To shine, to wannan kafa'a din akan ta mu kwana idan ba manta ba. Yawwa, cewa haƙƙin mace ne da waliyai, fa inittafaqat ma'ahum ala tarkiha, idan mace 'yar manya a duniyance ko mai dukiya ko mai matsayi ta gamu da talaka fitik ɗan talakawa, kuma ta ce shi take so, kaga haƙƙinta ne wannan. Ba za a ce wai idan mutum muluniya ne Ya ga ‘yar talakawa zai aura ba, ina shi ya jawo dama. To me kuma magana? Ai ba shari'a ba za ta ma magana a nan ba. Mutum ne buluniya sai ga, to ba na san da saboda karatun na duniya ne yawa, eh, kada a taɓa irdi na wani ma. Kawai dai sai ga ‘yar talakawa fitik, kuma shi muluniya ne. In yi ce yana son zai aure ta, to me abin mamaki? Ai shari'a ba za ta kalli wannan ba ma. Misali, ya halatta a yi aura tunda ya ga ta yi masa. Amma abin dubawa dai, abin dubawa shi kaskantacce a zahiri, ba gurin Allah ba, wanda ba shi da abin duniya ce zai ɗauko babba, shi ne yake magana a nan. To amma a nan sai ya ce fa'in ittafaqat, subhanallah, fa'in ittafaqat ma'ahum ala tarkiha, idan sun haɗu a bisa za su batta ta auri wannan ƙasƙantacce, ma adal Islama, matuƙar idan ba rashin musulunci ba ne, matuƙar idan ba rashin musulunci ba ne, jaza, ya halatta. Eh, ko mai ƙasƙancinsa, ko mai talaucinsa, suka haɗu akan cewa ta ga yayi mata, inda ba rashin musulunci ba ne, shi kenan auren ya yiwu. To kaga nan mala ya kawo wannan, yake cewa bakar wa kaunul zauji gairar fasikin haƙƙul mar'ati. Mace ta auri wanda yake ba fasiki ba haƙƙinta ne, da kuma su waliyai ɗin. Ita wannan matar budurwa ce ko bazawara ce? Akan haka ne shi malamin ya magana. Amma idan waliyanta da ita sun haɗu, in dai musulmi ne, komai ƙasƙancinsa na zahiri babu komai. Falaha walil wali, ya halatta gare ta da ma waliyin ɗin ittifaqi akan haka, wato ta auri fasiki ɗin, ko da kwaɗan giya ne, ko da ɗan giya ne, ko da ɗan giya ne, ta ga za ta aure shi, in dai musulmi ne. An gane yayi yawwa, auren ya yiwu, shine walau sukuriyan in umina alaiha, amma in an amince, idan an amince, ko da ɗan giya ne, ko da ɗan sholisho ne, eh, ko da ɗan madara su kudai ne da makamantan dai kayan mai, inda tana son sa kuma an gano ba zai iya dukanta ko ya cutar da ita ba. Amma idan an gano shi wannan ɗan giyan zai iya mata lahani, zai iya cutar da ita da lafiyarta, to a nan ko da ta yadda, ko da waliyanta sun yadda, alƙali zai ce bai yadda ba, hukuma za ta ce ba ta yadda ba, in an gano akwai abin da zai taɓa lafiyarta. Shi ne abin da yake magana ɗin. Fa in lam yu'man alaiha minhu raddahu al-imam, shine abin da yake magana. Idan ba amince zamanta lafiya ba, to jagoran addini nan alƙali kenan. Wa in rabiyat hiya waliyuha, ko da ta ce ta ji ta gani wannan ɗan giyan take so, ko da waliyanta sun ce sun ji sun gani wannan ɗan giyan suke so su bayar, kuma an gano zai cutar da ita, to alƙali ya raba auren.
Shine abin da ya ƙara bayani a kai. Li'annahu sara alhaqqu lillahi ta'ala, domin wannan haƙƙin yanzu ya koma haƙƙi ne na Allah. Liwujubi hifzin nufus, saboda wajabcin kiyaye rayuka. Falam yultafat li ridaha wa rida waliha, to a nan ba za a duba ai ita ta ji ta gani ba, ko waliyinta din ya ji ya gani, ba za a duba ba. In ya aure ta zai iya zuwa ya sha giya ko ya sha kayan maye, ya doke ta da makami ko ya caka mata makami. To wannan shari'a ba za ta yadda ba, alƙali sai ya raba auren, ko da iyayen sun yadda. Zai wahala ma dai iyaye na kirki a ce su ɗauki ‘yarsu su kai wanda sun san wani mutum ne wanda in ya sha kayan maye yakan yi wa mutane rauni da makamai. A ce iyayen kirki su miƙa ‘yarsu irin nan, abin yana da wahala. To amma ita shari'a sai ta tattauna akan wannan. To daga nan sai ce a rukunin sadisu, mun dawo cikin matanin littafin. Rukuni na shida, rukuni na shida a cikin waɗannan rukunai, a sigatu, siga a aure, sai da siga. Kaman yaya? Wahiyar lafazu alladhi yan'aqidu bihi nikahu, shine lafazin da wato aure yake ɗauruwa da shi. Yan'aqidu bihi nikahu, wanda aure yake ɗauruwa da shi, ba wanda ake ɗaura aure da shi ba. Walalan mutum ya zo fassara a nan in ya ce al-lafazu allazi yan'aqidu bihi nikahu, lafazin da ake ɗaura aure da shi, karatun ya fito amma ba haka fassarar sa take ba. Lafazin da aure yake ɗauruwa da shi, saboda annikahu ɗin marfu'i ya zo. Yawa fasigatu, sigar da ake ɗaura aure da ita ko aure ke ɗauruwa da ita, minal waliyi, daga waliyi ne. Waliyi wanda zai ba da mace shine waliyi, ubanta ko ɗan uwan ubanta ko wanda ta nemo ya tsaya a matsayin mai ba da ita, shi ake kira waliyi. Na hau misalin in shi mai nema ya nema ice an kahatu, na aura ma, ko wazawwajtu, na aura ma, shine wato siga. Wasigatu min zauji, ita kuma siga wadda ake so miji yayi ko wakilin miji. Tunda daman kullum za ka ga wani lokacin an zo ɗaurin aure ana faɗar wasu kalmomi waɗanda ba a shari'a suke ba, ba shari'a ba ce, kuskure ne. Za ka ji ana cewa ina waliyan ango, ina waliyan amarya. To a nan an canki ɗaya an faɗi ɗaya. Ina waliyan amarya sai shari'a ta sani, amma ina waliyan ango kuskure ne. Ango ba shi da waliyai, ango ba shi da waliyai, sai dai wakilai. Ina waliyin amarya, ina wakilin ango. Wannan shine ilimi na addini. Yawa shi ango wakili ne, wakiltawa yake a je a karɓo masa mace, in ma je da kansa ba da biye ba. Eh, shi wakili ne. To yake cewa wakilin ango sigarsa na hau misali ya ce ƙabiltu, na karɓa, waraditu, ko na yarda, shine abin da yake faɗa. Ya kawo wata sigogi cewa idan mutum ya zo zai ba da aure, to ana haɗawa da wato a cikin siga ɗin A bisa sadaki kaza. Kamar mutum ya ce wato wahabtuha, ya halatta mutum ya faɗi wannan tafwidan, fa yana ƙidu wa yakunu fihi sadaqul misli. Mutum ya ce na bayar, kamar mun bayar ɗin ma ta tsaya, wato ya ce an kahatu ko zawwajtu ko wahabtu, duk wannan ya halatta, waɗannan guda uku. Amma ɗaya daga cikin ukun nan idan ba su aka yi magana ba, musamman a ɓangaren mazhabin Malikiya, ba a sigar ba da auren mace da wani waɗannan uku. Shi ne ce kamar mutum ya ce na sayar ma, ai ba kadara ba ce, ba a lafazin siga da cewa na sayar, an gane yayi. Kuma ba a lafazin ba da aure da cewa na mallaka ma, ko na halatta ma, ko na wato saki tasrifinta gaba ɗaya zuwa gare ka, ko na ba da sadakar ta gare ka. Ba a ba da sadakar mace. Mun yi magana nan, ina jin a nan ne wasu lokuta, ba a ba da sadakan mace. In za a baiwa wani mutum auren wata mace, ba sadakarta ake bayawa ba, sai dai a biya masa sadakinta, a bashi sadakar sadaki. Amma ba a ba da sadakan mace, wannan a shari'a ta musulunci. Ba wani akawalai, ba wani ƙaulani. Ba a ba da sadakan mace. Saboda mai ba a ba da sadakan mace? Saboda haramun ne mutum ya ba da sadakar abu kuma ya zo ya karɓe, ko ya sake komawa kan wannan abu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce misalin wanda zai ba da sadaka kuma ya koma ya karɓe kayan sadakarsa, kamar kare ne ya amai ya koma ya lashi. To idan mace ce mutum ya ce ya ba da sadakarta, in auren ya mutu fa, in aka shiga suratul talaqi fa, in auren ya mutu ina za ta yi? Ko auren ƴar sadaka baya mutuwa? Yana mutuwa auren ƴar sadaka. To in auren ya mutu, gurin wa za ta bi? Gurin ubanta da ya ba da sadakarta? To ya riga ya ba da sadaka kenan. Amma in sadaki ne, ta mata cinye sadakinta, za ta iya dawowa hannun ubanta. To shi sa nan ya kawo ya ce ba za a ce an ba da sadaka ba, ko na baka kyauta, duk ba zai faɗi wannan ba. In mutum ya faɗi ɗaya daga cikin wannan, to auren ba ingantacce ba ne. Shi ne abin da ya faɗa. Shi ne daga waɗannan sigogi, ko ya ambaci akwai sadaki ko babu sadaki a ciki. To shi ne abin da malam ɗin ya magana a kai. Sai magana ta gaba, shi mai karɓa ice ya yarda, ko wakili ya ce ya karɓa a bisa zimmarsa, sai ka karɓa a bisa zimmarsa, sai a karɓa a bisa zimmar ango, kuma a je a gaya masa. So da yawa wakilai a nan akwai wani tambihi da za a yi musu da yawa, in sun karɓo auren ba sa zuwa samu angwayen ko angon su gaya masa mun karɓo auren a bisa zimmarka, ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, koya addini, ba da gurin zama, neman lafiya, duk fa yana kanka. Sai sun zo sun gaya masa. Eh, to daga nan shi wannan mai littafi na Iziya ya ci gaba da cewa wala ya khutubu ahadun ala khidbati akihi, kada wani mutum ya je ya nemi aure akan neman auren ɗan uwansa. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne neman aure akan neman aure. An haramta wannan, an hana. Amma idan fa ciniki ya fara faɗawa, yanzu idan wata budurwa tana da samari, kamar yadda wasu iyaye da yawa Sukan iya bar 'yarsu ta dinga yin samari da yawa, kuma wani lokuta yawan samari ɗin a birni ne ko a ƙauye ne, yawan samari ɗin yana kawo illa. Don wata daga ƙarshe maimakon ta zama yaudara take, sai kuma a yaudare ta. Maimakon da'awa ake tana da samari da yawa, wasu suka zo lalata ta za su. To amma idan aka ce mace masu neman ta sun fito, wannan ya zo, wannan ya zo, wannan ya zo, a duk lokacin da aka karkata akan wani aka ce ya fito, to tun da ya fito, to haramun ne wani kuma ya zo ya ci gaba da zance da ita. Shine abin da malam yake nufi a nan, shine izarakana wata ƙara ba zai magana. Matuƙar yarinya tana da samari ɗaya, biyu, uku ko sama da haka, kowa yana fitowa ɗin a ƙaddare, wani tana sauraron wannan, tana sauraron wannan, tana sauraron wannan. A ran da aka karkata akan wani tsayayye, aka zo aka yi tambaya, a kawo urfu na al'ada, kuɗin an gani ana so ɗin nan, ko irin kuɗin gaisuwar uwa da uba ɗin nan, to daga nan kai musulmi bata kamata ka zo ka sake tsayawa da ita ba, duk da ba matarsa ba ce. An riga an karkata saboda kada a samu shiƙaƙu, rashin wato zaman lafiya da gaba ta shiga tsakanin 'yan uwa musulmai. Shine abin da yake magana a nan. Amma idan ba a yi karkata akan kowa ba, idan ba a karkata akan kowa ba, to ba haramun ba ne in ba a karkata akan kowa ba. Amma in dai an karkata akan wani, to baya halatta wani zai hure mata kunne dan ya kasa mai neman, sai dai idan fasiki ne, bayyanannen fasiki, ana hangen barna, kuma shi wanda ya zo ɗin mutumin salaha ne, ana ganin wannan salaha, to nan babu wannan hanin, babu wannan hanin. Amma ba salahar 'yan yau kawai takardun banki ba, in dai musulmi ne na kirki, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, iza atakum man tarabuna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan wanda ya zo muku kun yarda da addininsa da ɗabi'arsa, kuma yana da sana'ar da zai riƙe, dan ba laifi ba ne a tambayi sana'ar mutum in ya zo neman aure, da asalinsa da kamalarsa, duk wannan ya halatta. Aure ya halatta bincike a kowane ɓangare. Shi miji ya san ‘yar suwa zai aura, wa zai aura, su ma su san wa za su ba ‘yarsu, wane ne shi a addini, wane ne shi a salaha, meye yake yi don riƙe ta. Tunda ba za a zauna a ce an zira wa dare da rana ido Allah zai kawo ba. Mun yi wannan magana tun kafin mai nisa a cikin wannan karatun. Ba laifi ba ne, ba laifi ba ne a tuntuɓi abin da mutum yake yi, saboda haƙƙin annabawa ma Allah ya faɗa, wa ma ja'alnahum jasadan la yakuluna ta'ama, ba mu sanya su jukkunan da ba sa cin abinci ba. Ba da ra'ayi mutum shi ba shi da inda yake cin abinci a rayuwa, kuma a ce ya ɗauko wani nauyin da wannan nauyin yana kansa kuma, to ya za a kenan? Zira ido za a yi ce Allah zai kawo? Allah ba son wani tawakkalin a shari'ance. Domin manzo Allah a haƙƙin tawakkali din ma ta yi law annakum tawakkaltum ala Allah, ko law annahum tawakkaluna ala Allah. Tawakkaltum ala Allah shine Nassin hadisin, da za ku dogara ga Allah, la razaqakum, da Allah ya azurta ku, kama yarzuqu tsaira, kaman yanda yake azurta tsuntsuwa. Sai manzo Allah ya ce tagado khimasan, tsuntsuwa tana wayar gari mayunwaciya, tagadu wato sammako kenan, tana yin tsuntsuwa tana yin sammako a halin yunwa, wata ruhu bidanan, ta dawo ta ƙoshi. Malamai suka ce wannan larabcin na sayyidina Rasulullah shi ya nuna cewar tawakkali ba mutum ya zauna kawai ba tasba an shi ne tawakkali ba, domin tsuntsuwar manzala ta tana sammako, tana sammako, ta tashi kenan daga inda take. Shi sa annabi ce ta gadu, kaga ta tashi ne daga shekarta ko daga kogonta ko daga inda ta kwana, ta sammako ta tafi nema. Kaga tsuntsu nema yake fita, kaga to bata kamata dan adam kuma ya gasa tsuntsu ba. Sai ce wata ruhu ta dawo. To wannan kenan. To maganar ba a neman aure akan neman aure shine idan an karkata, an yi magana, an ce wane ya fito kuma ya fito, wal ma ko an yi baiko ko an yi sa rana, amma ya zamana wani ya zo ya kaɗar da shi, kuma mutumin arziki ne fa aka sa ranar da shi, ba wani abu na laifi ba, a wala Allah dai kawai an ga wane ya zo da wata jirgegiyar mota mai numfashi, sai a ƙaƙaro wasu abubuwa kuma a kaɗar da shi, a wulaƙantar da shi. In an yi haka a ji tsoron abin da zai afku a can gaba, tunda Allah aka saɓawa. Kuma duk irin wannan yana afkuwa. Sannan sai kawo itirabi na wani abu kuma ya ce wala ya sumu ala saumi akhihi, hatta cinikayya ta kasuwa, saye da sayarwa, kada dan adam ya ciniki akan cinikin dan uwansa, shine kada ya tayi akan tayin dan uwansa. Nan ma dai izaraka na wata ƙara ɗin ne. Idan mutum ya daga abin sayarwarsa, abin sayarwar nan zai kai ₦100, wani ya ce na siya ₦40, wani sai ce albarka, wani ya ce na siya ₦50, wani shi mai kayan ya ce albarka, wani ya ce na siya ₦70, ya ce albarka, sai wani ya ce na siya ₦90, sai ce to ɗan ƙara. To yana cewa ɗan ƙara, babu, bai halatta wani kuma ya zo ce na siya ₦100 ba. Shi wanda aka ce ɗan ƙara ɗin, tunda sun fara karkatuwa zuwa juna, to haramun ne wani kuma ya zo ce ya shiga ciki. To ya sai shabba abin kamar da cinikayya, saboda sun kusan wato muƙarana da sigar juna, tunda harka ce neman aure, da kuɗi ake neman aure tun tale-tale, kuma har abada da kuɗi ake neman aure ko da kayan kuɗi, tunda akwai maganar sadaki, akwai maganar sutura, akwai maganar gurin kwana, kuɗi ne suke taka rawa a wajen. To idan sun karkata kenan. Daga nan ce wala ya juzu nikahu shigari, auren shigari, shigari ba ba sigari ba, shigar shinun bilkasara. Akwai malamai sun ce akwai sarihu shigari, akwai wajahu shigari, akwai murakkabun bainahuma. To malam yayi magana ƙwaya ɗaya ne. Abin da ya kira auren shigari, sarihu shigari, shine auren tsoka da tsoka, shine sarihu shigari, ya da ya, shine abin da ake kira sarihu. Shi kuma wajen shigari, yar uwa da yar uwa. Murakkabun bainahuma kuma maganar kaman baiwa da baiwa. Abin da shari'a take nufi auren shigari, kaman mutum yana da ya ta cikinsa, wane yana da ya ta cikinsa. Mun buga misali a nan a wasu lokuta can akan wannan mas'alar nikahu shigari, amma za mu sake maimaitawa wala Allah an manta. Mutane ne guda biyu sa'annin juna, sai suka yi aure rana ɗaya. Wannan ya auri wata, wato budurwa ya aura, wannan ma ya auri budurwa. Kaddara in a bariki ne inda ake zaman haya, ko kuma a inda ba zaman haya ake ba, A unguwa ɗaya suke, ko kuma haɗa kuɗi suka yi gida, wannan da ɓangarensa, wannan da ɓangarensa, amma dai rana ɗaya suka yi aure. Sai bayan shekara 18, ashe wancan abokin matarsa da tashi haihuwa tun a shekarar ta haihu, ta haifi ya mace. Shi ma wannan ɗaya abokin matarsa da ta tashi haihuwa ta haifi ya mace. Sai bayan shekara kamar 18 ko shekara 20, sai wannan abokin ya ce, to abokina, ga ka ta zama budurwa. Ya ce gaskiya ne, ai kai ma taka ta zama budurwa, gaskiya ne. To kamata kan kamata, kamatawan kamata ka. Eh, shi ne karatun da ake yi. Ai magana aure ake. Kaga abin ya zo da bambara kwai ko? Ita ko shari'a sai ta kashi. Yanzu abin da za a yi, ka kama ‘yata, shikenan, ni ma in kama ‘yarka. Kawai sai suka kira magana taron ɗaurin aure. Me ake yi? A ɗaurin auren su ake yi. A ce ai yau shekara 20 ai an yi ɗaurin, a ce ai ‘ya'yan waɗannan matan su ne yanzu kuma suka girma, yanzu wannan ya kama ‘yar wannan, wannan ya kama ‘yar wannan. Kawai ba maganar sadaki, tafi kyauta, ka kama taka, ni ma na kama taka, shikenan. To wannan haramun ne. Wannan haramun ne in ba sadaki. Inda sadaki ya halatta. Ai ƙwarai da gaske shine karatun. Ai da kace to, ai na san ba a zo daidai gurin ba. Yawa shi ta yake an gama kaman bai halattan ba ne. Yaya za a yi wannan, kai ka aure yar abokinka kuma abokinka ya auri yarka? In ba sadaki haramun ne, inda sadaki ya halatta. Daman yau shekarar ku 20 kun yi angwanci, to yau ma kun zama sababbin angwaye. Wala Allah ka ce to ai matar abokin ai har irin wasan ni abokin mijinta ne, to yanzu ta zama babaka, sai wasan ya ƙare. Kaji yanda aka yi. To idan ba sadaki, ko kuma wane ne, kai abokina ga kanwata nan ka aura, uwar mu ɗaya uwar mu ɗaya da ita, kai ina taka kanwar uwa ɗaya uwa ɗaya ce, ita ma ga ta nan, to kama, kai ma kama. To haramun ne in ba sadaki. Amma inda sadaki, kowa ya biya sadaki, sai me kuma? Kaga wajen shiga kenan wannan. Sai murakkabun bainahuma, wanda a baiwa akai wannan, a baiwa akai na bayi kenan. To shine mun da cikin littafin. Yawa, wa huwa al-bud'u bil bud'i, ka gani shine tsoka da tsoka. Mislu an yuzawwija ar-rajulu ibnatahu li rajulin, wani mutum ya aurar da yarsa ga wani mutum, ala an yuzawwijahu al-akharu ibnatahu, sharadi shi ma wancan ɗayan ya bashi yarsa. Mun bai bayanin nan, sharadi ya bashi yarsa. Yace walaysa bainahuma sadaqun, a tsakaninsu babu sadaki. To kaga wannan bai halatta ba. Inda sadaki ba, inda sadaki ba ya halatta. Wala yajuzu nikahul mut'ati, haka nan auren mutu'a mun yi bayanin sa. Auren mutu'a, auren wucin gadi, ya zama na mutum ya auri mace da safe yana nufin zai sake ta da yamma, ko ya aure ta a farkon sati yana nufin in ya gama jin daɗi zai sake ta sati mai zuwa. To wannan haramun ne, baya halatta. Eh, baya halatta, wannan haramun ne. Idan an samu haka ana ɓata auren, kuma ba za a yi haddi a kai ba, ba za a yi masa haddi ba, kuma in ta samu ƙaruwa ɗan ɗansa ne. Yauwa, wannan kenan. Amma ya zamana haramcin da aka yi na mutu'a ya sani ta sani, shine haramcin. Amma idan shi a zuciyarsa ya ƙudire ya aure ta, amma ya yanke cewar wata ɗaya zai da ita zai sake ta, to abin shi haramcin bai shafe ta ba, tunda ya bata sani ba. Eh, shi kaɗai ya shafa, tunda shi ya ƙudire auren mutu'a yake amma ita bata sani ba, to haramun ne, amma ita bata shiga cikin haramci ba. Misalinsa Ita kuma shi ba auren mutu'a sunansa ba, muna kiransa da Hausa auren kisan wuta. Ita ta ƙudure a zuciyarta mijin da ya sake ta saki uku, Allah ya ce bai halatta a gare shi ya aure ta ba sai ta auri wani miji daban kuma ingantaccen aure. Sai ta ƙudure a zuciyarta tana son ta koma gidan mijinta, sai ta zo ta auri wani ta damfare shi. In dai ya tare da ita sahihin tarewa, in ta fita ta aikata haramci, amma wancan mijin ya halatta gare ta, ya halatta gare ta. Eh, yawwa, shine abin da yake magana. Abin da yake haramci a cikin wannan mas'ala kuma, mutumin da ya saki mace saki uku ko a ɗaiɗaiku kamar yadda yake mashahuri, ko kuma a saki guda, a kalma guda saki uku kamar yadda yake tabbatacce a cikin mazhabar Imam Malik, cewa ba za ta halatta gare shi ba sai ta yi wani aure. Kuma wanda ya sakin sai shiga cikin garari ga soyayya, ya rasa yadda zai, sai ya samu abokinsa, sai ba shi kuɗin sadaki da kuɗin lefe da kuɗin shigan angwaye da komai, ya ce ya auri wannan matar. Idan ya aure ta, in ya tare da ita ya sako masa ita zai aura, to har yanzu ba ta halatta ga wancan mijin ba, ko da ya aure ta. Sannan in ya ma riƙe ɗin bai wa Allah laifi ba kuma. In ya riƙe ɗin, ma'ana abokina na saki matata na shiga cikin garari, to kuma ina tsoron tunda sai ta auri wani miji daban kada ta shiga garari ta wani guri. Yanzu abin da za yi, abokina, ga naira miliyan 1, ka je ka hidimar aure, ka aure ta da sadaki da lefe da kayan fitar angwanci da komai. Ya karɓi miliyan ya aure ta, komai ya shiru. Sati, wata, shekara, kai yaya? Ita hawa hawa wajen za ka da ni yaro, ai magana ta tabbata, to ta tabbata, kuma alƙali ba zai warware wannan auren ba. To wannan shi ma yana cikin irin waɗannan masaloli, saboda masalolin aure abu ne mai yawa da gaske, saboda gidan kanikancin ɗan adam ne, gidan ƙera ɗan adam. Eh.
To kuma akwai wadda ita ta ce saki biyu ya mata.
Wadda ta ce saki biyu ya mata?
Shi ma ya ce saki biyu ya mata.
Eh.
Amma uban ya ce shi kuma saki uku aka.
A'a, yo ai su ne shaida aure, mai aure da mai wadda aka aura su ne shaida. Da dai masalar da aka kawo ce uwa ta ce lalle a saki mace, ko uba ya ce lalle a saki mace. To akwai masala wannan ta Sayyidina Umar da ɗansa da ya ce saki matarsa, shi Sayyidina Umar ya ce da ɗansa ya saki matarsa kuma ya sake ta. Wannan idan a biyayya ne babu wata matsala, an uba ya hango matsala ya ce da ɗa ya saki matarsa, ko uwa ta hango matsala makabuliya ba. Eh, makabuliya. To wannan shari'a ta yi magana akan haka. Amma su da suka yi tabbatar bibi ne, ai su ne da hujja.
Wai shi uban yana zargin ko ƙarya suke.
A'a, yo shi ai su ne tsakanin da kansu Allah. Shi fa saki wani abu ne wanda man zo ƙarshe kawai kacokan za a ce yana hannun miji tsakaninsa da Allah.
Shi kenan.
Ƙarshen maganar saki abin da za mu zo tun a cikin wannan littafi, miji tsakaninsa da Allah in ya ƙudure a zuciya yi saki, saki ya tabbata, kaga ya rage tsakaninsa da Allah. In kuma ya ƙudure ya yi sakin ya ce bai sakin ba, dan ma tsakaninsa da Allah. Shi abin zai zo ya jangwale ya saba Allah.
Gaskiya ne.
Eh. Amin amin. To shine walaysa bainahuma sadaqun ko nikahul mut'ati wa huwa nikahu ila ajali, shine aure zuwa wani lokaci. Wai bisauku ana bata wannan auren qabla bina'i tun kafin aje a tare, wa ba'dahu bayan ma an tare, bigairi talaqin, ba wai magana saki ba, ba magana cewa isake ta, a'a auren batacce ne shi auren mutu'a. Wa yajibu fi sadaqul misli, idan an riga an tare sai a bata sadakin irin sa'anninta, shine sadaqul misli. Ba aƙalla sadaki ake bayarwa ba idan auren ya ɓaci, sadaqul misli ake bata. Sai a ga wannan a matsayinta ‘yar suwa ce ko kyanta Daidai ina kyanta yake, kaman wannan a kyawunta sadakin sa'anninta nawa ake bayarwa, ko a iliminta sadakinta nawa ake bayarwa. Domin ita mace an ce sadaqul misli, ana magana a ina ta rayu, me iliminta, me kyawunta. A ƙwarai da gaske an duba kyawunta, wataƙila fara ce santaleliya, wataƙila black beauty ce, wataƙila chocolate ce, wataƙila baƙa ce, wataƙila gajeriya ce, wataƙila doguwa ce, wataƙila siririya ce, wataƙila mai ƙiba ce. To a irin su nawa ne ya kamata a ce sadakin wannan ya kai? Ba maganar rubu dinarin ake ba, sadaqul misli. Wataƙila mahaddaciyar ƙur'ani ce ta hada da hadisi, wataƙila tana da digiri a boko, digiri ɗaya ko na biyu ko digiri uku. Wannan ya danganta a matsayin mace, matsayi matsayi ne. To sai a bata sadakin daidai matsayinta. Shi maganar aure zuwa ake kaji mutum kamar cinikinsa ake yi, kuma haka Allah ya ajiye kowace mace akwai matsayinta. Akwai mata ministoci ya yi ko? Eh, wani mutum zai tafi auren minista ya ce ya tafi da sadakinsa naira 30,000. Minista inda ba ya fi ya te ba a bata rubu dinarin, kai ka san ai gurin ya fi ƙarfin 30,000. Yawa, kaji yanda aka yi sadaqul misli. Illa an yakuna hunaka tasmiyatun, sai dai fa idan daman ya ambata mata, an ce wannan ai kyawunta wadda aka yi auren mutu'a da ita, kyawunta ya kai a bata 50,000. Sai ta ce ai lokacin da zai aure ni cewa zai bani 200,000. To dole a bata 200,000 din.
A raba auren.
A ƙwarai da gaskiya ya mutu auren kuma sai ya biya. Shine abin da yake gaya maka. Falhal musamma wa yaskur anul haddu, amma ba za a yi masa haddi ba, saboda shi auren mutu'a din akwai maganarsa da kuma haramcinsa. Yau akwai maganarsa akwai haramcinsa, ma'ana ba halaccinsa ba. Ai da ana yin an haramta ne. Wayul haqu bihil waladu, idan an samu karuwa dan nasa ne. Wa alai hal iddatu, kuma sai ta yi idda kamila cikakkiya, sai ta cikakkiyar idda. Sannan malam zai ce wala yajuzun nikahu fil iddati, aure bai halatta ba a cikin idda, sawa'un duk ɗaya ne, kanar iddata wafatin, iddar ta mutuwa ce, au ɗalaƙin, ko kuma iddar ta saki ce. Eh, wato a nan wani karatu ne malam zai kawo. Idan aka saki mace ba za a nemi aurenta ba, tana cikin idda, ko mijinta ne ya mutu ko aurenta ne ya mutu. Idan mijinta ne ya mutu ba za a yi mata magana aure ba a lokacin da take iddar wafati, sai in ta gama idda. Idan aurenta ne ya mutu, saki uku aka yi mata, to nan ma ba za a yi maganar auren ba sai ta gama idda. Amma idan saki ɗaya aka yi mata, to haramun ne ma a yi mata magana kwata-kwata, saboda ai matar wacan ce, shi kuma banda shi wanda ya sake ta, shi banda wanda ya sake ta, tana cikin idda ya zo mata magana ya mayar da ita ta mayu. Shi ne abin da yake magana. To akwai wata idda kuma, wato iddar matar da take zaman kanta. Magana gaskiya da Hausa sunan ta karuwa. Yawa, duk da dai ana ta ta'adilin sunan, amma dai dan Bahaushe ya gane magana karuwa, ta tuba ta daina karuwanci, to ba maganar ai maganar aure sai ta gama istibra'inta. Kuma wannan karuwancin da ta yi, wanda zai aure ta dadiranta ne, shi ma sai ta gama istibra'i sannan za a yi wannan magana. An gane? Akwai cakwakiya. Cakwakiya take. To an samu tsautsayi, wani ya yi wa budurwa ciki. Allah ya kiyaye. Sai a zo a ce a rugungunta a ɗaura auren da cikin, wai ta haihu a cikin gidan. Koɗo. Wannan koɗo ne.
Zai ce ai da a ji kunya ai maza ya aure ta in ta je ta haifa. Wannan auren babu shi. Yawa, dole sai ta haife. Idan ta haife ko a ranar ta haife ne sai a ɗaura auren. Domin mace tana gama, ana iya sakin mace a rana ɗaya kuma ta auri miji, sabon miji a wannan ranar. Mutumin da matarsa take da ciki wata 9 zai fita kasuwa, wata 'yan rigima ta haɗa su, ko na tefane ne ko na waye, ƙarfe 8 na safe ya yi fushi ya rubuta mata saki ɗaya. Yana tafiya ƙarfe 8 ɗin nan, ƙarfe 8:30 ta kama naƙuda, 9 kam ta haihu. Dama tana da wani tsohon saurayinta, sai ta buga masa waya, wane ka kawo goro da alewa da sadaki a ɗora mana aure. Ce wace iriyar magana ke ya haka? Ta ce ai mijina ya sake ni. Yaushe ya sake ni? Ɗauzu da safe ya sake ni. To ya ta riga ma idda, shi yana can kasuwa, ta ana ga masa matar sai kowa da daddare ga an taro me ake ɗaurin auren wanda ka sake, saboda ta gama iddar. Ai wa walatul a'mali ajaluhunna an yabana hamlahunna. Kaga rana ɗaya kenan akan iya wannan. Akwai kuma wadda za ta je a sake tan, iddar ta ba wata 3 ba, ba jini 3 ba, an sake ta, ashe tara wadda aka yi jiya da ita da dare ta ɗau ciki, yanzu dole sai ta kai wata 9. Kaga an samu bambanci. Waccan rana ɗaya ɗaya ƙarfe 8 zuwa 9 ta haihu, an yi mata sabon aure. Wata kuma an sake ta sai ta yi wata 9.
Ko haye.
Eh, ko haye ko ta yafi haka ma. To wannan ba a neman aure, ba a yin aure a cikin idda, ko ta rasuwa ko ta saki, ko wadda matar da ake jira ce istibra'i, sai a bari sai ta gama istibra'i din. Wai ta'abbadu tahrimu fihi bil wada'i. Idan mutum ya auri mace a idda kuma ya tare da ita, to haramun ne gari wannan auren, in ma an raba shi har abada ba aure a tsakaninsu. Shine bil wada'i fil iddati, tana cikin idda. Amma idan an yi auren a idda kuma bai tare da ita ba sai da ta gama iddar, to auren lalatacce ne, amma za a iya canja wani auren. Amma a cikin iddar aka yi auren kuma ya tare da ita a cikin idda, ya tare da tarewa ta aure yake nufi, to haramun ne har abada, ko su biyu za su rage ba aure a tsakaninsu a duniya. Shine abin da malam yake gaya maka, shine wato tarim abadan kenan. Au ba'daha, ko kuma bayan wato iddar, wato ya tare din da ita bayan iddar. Shine a nan abin da yake faɗa, fil iddati wa kaza in waqa'a al muqaddimat, abin da yake faɗa ko bayan idda din wato ya tare da ita, amma an ɗaura auren a cikin idda. Nan yana ba'daha, ai ba'dal iddati ma'a qadin fiha, amma a cikin idda aka ɗaura auren, a cikin idda aka ɗaura auren, to haramun ne ko da bayan ta gama idda ya tare ita, sai a ɓata auren a sake sabon wani ɗaura auren tukuna, sannan ya tare da ita. Shine abin da yake magana. Wai harumu tasrihu, wai harumu tasrihu bil khidbati. Idan mace tana idda, iddar wafati ce, mutunta ne ya mutu, ko kuma saki uku aka yi mata, to haramun ne mutum ya tasrihi. Abin da ya kira tasrihi, ya ce mijinki ya mutu, to ni fa zan aure ki, to haramun ne wannan maganar auren kawai, ni zan aure ki. Ko mace ana sakinta saki uku, awwana ya sake ki, eh, to ni zan aure ki, to haramun ne. Shine abin da yake magana anan. Wata aribu bil qawlil ma'ruf mubahun, amma Jirwaye da kamar wanka shine dai malaman fiqh suka fasara shi. Mace mijinta ya mutu tana cikin idda, ko mijinta ya sake ta, amma saki fa ba'ini, ba fa saki ɗaya ko saki biyu ba. In saki ɗaya ne ko saki biyu a cikin iddan nan har yanzu wancan mijinta ne. Kamar yadda karatu wanda ya wuce cewa ko ƙara aure ba zai yi ba in matansa uku, wancan ce ta hudun. Mun yi wannan maganar wancan karatu in ba manta ba. To saboda haka idan mace saki uku aka yi mata, daman ta bar wancan sai ta auri wani daban, ko kuma mijinta ne ya mutu, to tasrihi karara, ina son ki, ni zan aure ki, wannan shine haramun. Amma jirwaye da kamar wanka ba laifi, shine abin da malai faɗa. A mijinta mai to Allah ya ji kanwa ne, Allah ya ji kanwa ne, Allah ya ji kansa, mutumin kirki, mutumin arziki, wallahi ya auri mace mai haƙuri, wallahi ba kowa ne zai ga irin ki a ce an ƙyale ba, wallahi mace mai mutunci wannan, kaga dai ai me ya kawo haka? To wannan ba laifi. Eh, shine abin da zai kawo misali, inni fiki laragibun, Allah ya ji kanwa ne, Allah ya gafarta masa, ana ba mu labarin haƙurinki, ana ba mu labarin haƙurinki, kuma irin ku irin zubin mata, irin ku irin zubin ku da kyan ku da tsawon ku nan naku, ba wanda zai ganki a ce baya ƙauna ya aure ki. To da wa kake? Kai ne, kai ne. Kaga wannan jirwaye da kamar wanka ne, shine ta'rif. Eh, wala ta wala menene, wala ta'zumu gadatan nikahi ko hatta balagal kitabu ajala. Eh.
Malam, za ka ɗan iya bani ɗan wani abu kuma?
Eh, dan wani ga sabulu dai a wannan, a dan samu omo haka da wannan, ga wannan ko wannan, amma dai karka ce san kake, karka fito karara, irin dan turare haka misali, in waccan ba ta kaba bace, ba idar fati ba, waccan wadda aka sake ta sake uku da Allah ya ce fala tahillu lahu hatta tankiya min ba'du hatta tankiya zawjan ghayra. To a nan dan wani ihsani, dan wasu maganganu masu kyau, duk wannan ba laifi ba ne. Amma dai ba a fito direct a ce to fanna ciki, ba a haka. Shine bil qawli mislu an yaqula, shine ko misali ce inni fiki laragibun, kai amma fa gaskiya ina son auren mace irin ki. To wannan ya halatta. Wa yajuzu lil hurri wal abdi, ya halatta ga ɗaga ba da bawa nikahu arba'u hara'ira, ya auri mata huɗu, muslimatin musulmai, au kitabiyatin ko kirista ko ba yahudiya. Mun yi karatun nan, abin mutane suna jin sa girim a ce Aminu ya auri Ungozi, ai kuma ba zai aura ba ko amma ba laifi ba ne Malam Nuhu ya auri Ungozi misali, ko malam wani ta tafi cocin taron Lahadi, kai ka tafi masallaci, ba laifi. Ko Yahudiya ta tafi sabis ɗinta ran Asabar, kai ka tafi wani guri, duk ba laifi ba ne. Shi ne abin da shari'a ta je mana, kuma ba canji. Dama mun yi wannan magana yawa, ba laifi ba ne. Sai dai malamai suna ta bayani cewa a yanda 'ya'yan musulmai suka yawa a yanzu, a fara daga gida mana, ya fara daga gida. To watakila ka je gurin yaro malam wane, an wulaƙanta ka, an kasa ka, ka sake zuwa can an kasa ka, ka sake zuwa can an kasa ka, ce ke Ungozi zo a yi, tunda ba laifi ba ne. Eh, ɗan musulmi ne, ɗan nan musulmi ne, alaga wata mala ɗanka sai ka tarbiyyantar da shi a cikin musulunci, kar ka ban mata ta tafi coci da shi. Walil abdi nikahu arba'i ima'in, bawa ma zai iya auren mata huɗu amma bayi, muslimatin musulmai. Wal hurri zalika, ɗa ma zai iya haka in khashiya al'anata, in ya ji tsoron zina. Walam yajil lil hala'iri qawlan, kuma bai samu kuɗin auren 'ya'ya ba, wato bai sami dukiya ta auren 'ya'ya ba, ai mala, ai dukiya, sai ya aure bayi. Eh, amma shi wanda ya aure bayi fa, 'ya'yan da duk suka haifa bayi ne. Shine matsalar auren bayi. Idan mutum ya auri baiwa a gurin mai ita, to duk 'ya'yan da ta haifa bayi ne. E, na wancan ne, e, na mai gidanta ne wanda ya sayo ta. Mutum ne ya ja sayo baiwa a kasuwa, kuma baiwa ta yi wa wani mutum, Ma'ana ya ta ƙayatar da shi, yana son ya aure ta, sai ya je ya aure ta a gurin mai ita. To yanzu idan 'ya'yanta ko sun kai nawa ta haihu, shi wancan mai ita zai zo an sun girma ya kame su, yanda ka san dai dan yanda ka san akuya.
Kamar dai an baka kiwon akuya.
An ba kaman an bani kiwon akuya. Yawwa, yawwa, shine abin da yake magana. Yawwa, saboda 'ya'yanta bayi ne. Lokaci yayi kuma gashi fasalin ya kare. Abubuwan da muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladansa, inda muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana, alfarmar sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Masu wanda za su saurare mu, wala Allah su ji abin da suna da buƙatar tambaya ko ƙarin bayani, hankalinmu ko ya kai wajen bayanin, ko kuma bakinmu ya faɗa abin da ba shine itimadinmu ba. Saboda haka iya taɓa mu akan lambar waya 07036 23 27 21, neman shawara ko shawara ko kuma gyara cikin inda aka ji ma an yi kuskure ɗin, tunda alkamalu lillahi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.